Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mujarrabi da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka ta yanda jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka siyayya, restaurant ɗinka siyayya, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi, inda kake sayar da shaddodi, inda kake sayar da atamfofi, inda kake sayar da takalma. To kai amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ta yanda jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko kamfanoninki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, ko shagunanki na tireda, ko kuma restaurant ne da ke, ko kuma motoci kike sayarwa, ko atamfofi, ko shaddodi, ko takalma kike sayarwa. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne insha Allahu ta'ala. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ba kai ba, sai dai 'yar kasuwa mace ba ke ba. Amma dukkan ɗan kasuwa namiji da kake so jama'a su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to kai amfani da wannan sirrin. Dukkan mace da kike harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, in dai kina so jama'a su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi shi, to wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Ko mace ko namiji, mutum zai bari sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n dare ne, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. To bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, ko mace ko namiji, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa iza ra'au tijarata aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Qul ma indallahi khairun minallahi wa minat tijara wallahu khairur raziqin." Da niyyar Allah kamun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To haka mutum zai faɗa. To ana yin wuridinta ne 1000 daidai, 1000 daidai. To ana yin su kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirin sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to Allah zai yi wa mutum buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya, kwastomomi za su yi ta zuwa, mutum zai ta samun ciniki mai yawa in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana baki ɗayan mu. Kuma in sha Allahu, ko da ace mutum ba zai iya yi ba ma, to yana da damar da zai iya sawa masa in sha Allah. Ya Allah taimake mu, bisalam.